Mun ji muhawarar da ta auku tsakanin Annabi Ibrahim da wancan sarki wanda sarauta ya zame masa ɗaguti. Allah Maɗaukaki ya yi ma Annabi Ibrahim jagora, shi ko wancan mutumin Allah ya kunyata shi. Kaga mun samu misali na farko akan wanda ya yi riko da ɗaguti da kuma wanda ya yi riko da Allah Maɗaukaki. Kawo mana misali na biyu, aukan lazi marra ala
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Malaman tafsiri fahimtar su ta saba game da mutumin da Allah Maɗaukaki ya yi bayanin cewa wannan kisa. Irmiya sun ce sunan annabi ne, bayaninsa yana nan a cikin Bible, shi ne kake ji ake kira Jeremiya, Armaya'u shi ne Jeremiya. Akwai waɗanda suke cewa wani annabi ne cikin annabawan farko sunansa Irmiya, kamar al'imamu Tabari a tafsirinsa, tafsirin Ibn Jarir, mujallar na 4 shafi na 583. Cewar wannan mutumin sunansa Armaya'u ko Irmiya labari ne wanda ba shi da tabbas, domin maganar Ibn Kasir a cikin Albidayatu wan Nihaya, mujallar na 2 shafi na 51. Ibn Kasir ya ce innahu sunan wannan mutumin Uzairu ne, ba Irmiya ba. Mutumin da wannan abu ya auku gare shi sunansa Uzairu, wa huwa ashharu inda kasirin min as-salafi. Akasarin malaman farko, salafus salih, tabi'ai zuwa ga tabi'in tabi'in, har ma sahabban Annabi Muhammad. Daga cikin sahabbai an samu wanda yake cewa mutumin da Allah yake nufi da shi a cikin wannan kissa shine Uzairu. Labarinsa shine wanda Allah Maɗaukaki ya kawo cikin wannan aya. Akwai hadisi wanda al-Imam al-Hakim ya inganta shi a cikin al-Mustadrak, mujallal na 2 shafi na 282. Yana cikin littafin al-Imam al-Baihaqi, al-Ba'th wan Nushur. Sun danganta maganar ga Sayyidina Ali. Al-Imam al-Hakim ya ce lallai Sayyidina Ali ya faɗa. Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa yarda, ya karanta wannan aya, aw kallazi marra ala qaryatin, koko kamar wani misali in ji Allah Maɗaukaki, ga wani misali da za a baku yadda za ku gane bambancin mutumin da ya yi riƙon ɗaguti shine abin bautansa da kuma wanda ya yi riƙon Allah Maɗaukaki shine abin bautansa. Sayyidina Ali ya ce wannan ayan, ƙala sai ya ce kharaja Uzairun nabiyullah. Wannan dalili ne yasa malamai da dama suke cewa Uzairu annabi ne, domin Sayyidina Ali ya ce Uzairu nabiyullah, annabi ne na Allah. Idan hadisi ya tabbata daga bakin Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ko sahabin Annabi Muhammad ne, wajibi ne mu gaskanta. Gaskanta sahabin Annabi Muhammad wajibi ne. Sayyidina Ali ya ce sunansa Uzairu, Uzairu kuwa annabin Allah ne. Da haka sunan Uzairu ya zo a cikin ayar Alƙur'ani kuma ya zo a hadisin Annabi Muhammad. Irin wannan suna babu laifi dan mutum ya ɗauka, amma sunan da babu shi a ayar Alƙur'ani, babu shi a hadisan manzon Allah, an ɗauko shi daga littafan Banu Isra'ila, mutum ya ɗauka ya maka ma ɗansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan Banu Isra'ila suka ba ku labari kada ku gaskanta, Kuma kada ku ƙaryata. Idan ko ba za ka gaskanta ba, to ba za ka ɗauki sunan da ba shi da asali face a wajensu ba ka sa ma ɗanka. Idan ka ɗauki wannan suna, ka gaskanta ke. Amma idan wannan kissa ta samu hujjar ayar Alƙur'ani ko hadisin Annabi Muhammad, to wajibi ne a gaskanta. Sayyidina Ali ya ce kharaja Uzairu nabiyullah min madinatihi wa huwa shabun. A lokacin yana saurayi, Uzairu ya fita daga birninsa, tafiya ta kama shi. Famara ala qaryatin, ya zo sai ya wuce wata alƙarya khariba, irin tsohon garin nan kufayi. Akan samu gari guda wanda ya tashi, gari guda ne ya tashi babu shi, in ka zo babu komai sai kago. Uzairu tafiya ta same shi, ya biyo irin wannan gari. Wa hiya sawiyatun ala urushiha, ga garin nan wato ya faɗi ya rushe akan jinkansa. In aka ce gari ya rushe akan jinka, shine gari wato gini ya sare ta ƙasa. Faƙala, ya zo wucewa, annabi ne fa, sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ta ya za a yi Allah ya raya wannan gari bayan ya mutu? Ba mutum ba, gari guda ya mutu haka, ta ya za a yi? Allah bai ce ba zai yiwu ba. Me ya ce? Ya za a yi, kamar yaya ne Allah zai yi ya raya? Hanyar rayawan ne yake mamakinta. Yana da kyau ku bambanta da wanda ya ce ba zai yiwu ba, Allah ba zai taɓa tada wani ba, da kuma wanda ya ce a in Allah ya tashi tayarwan, ta ya za a yi ya tayar? Da akwai bambanci. Shi wannan ɗan shakka yake, wancan ko ya ƙaryata. Ita kuwa shakka ba ta zama laifi in dai ba ta kai ga haddi na ƙaryatawa ba. Bayani yana tafe nan gaba insha Allah. Anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Yana faɗin haka, fa amatahu Allah mi'ata ami, sai Allah ya amshi ransa tsawon shekara 100. Thumma ba'athahu, sannan Allah ya tada shi, inji Sayyidina Ali. Akwai labari mai tsawo wanda Ibn Asakir ya kawo ta wasu hanyoyi da dama daga Abdullahi bin Abbas da wasu daga cikin tabi'ai. Labarin yana da tsawon gaske. Uzairu, Abdullahi dan Abbasu, kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa, ya ce kana abdan salihan hakima, mutumin ƙwarai ne kuma mutum ne mai hikiman gaske. Kharaja zata yawmin ila bai'atin lahu yata'ahaduha. A wannan labari na Abdullahi bin Abbas ya ce shi Uzairu ɗin nan ya fita ne, yana da wani gini da yake a bayan gari. Akwai wani gini da yake yi a bayan gari, ya tafi duba ginin. Falamman sarafa intaha ila qarabat khariba, ya tafi to can gefen gari, sai ya ƙarasa wani sashi wanda kufayi ne. Hina qamatir zahira wa asabahu al-harr, ya tafi ginin nashi, bayan ya gama dubawa, to gashi rana ta yi zafi ya tsananta. Fa dakhala al-khariba, sai ya ce bari shiga wannan dan kufayin in huta kafin ranar nan ta ɗan yi sanyi. Wa huwa ala himarin lahu, yana kan jakinsa. Fa nazala an himarihi, ya sauka daga kan jakin. Wa ma'ahu sallatun fiha tin, yana ɗauke da wato wani ɗan kwando, yana ɗauke da kwando, cikinsa akwai tsada. Wa sallatun fiha inabun, sannan akwai wani kwandon kuma wanda ya sanya inabi a ciki. Fa nazala fi dhilli tilkal khariba, yana zuwa ya samu wani kago, sai ya zauna a gindin kagon saboda ya samu inuwarsa. Wa akhraja qat'atan ma'ahu, ya fitar da wani wato yana da wata ‘yar buta nashi. Fa'tasara min al-inabi alladhi kana ma'ahu, ya fito da wani ɗan kwano, sai ya tafi ya matsa inabin nan, ya matsa ya tara ruwan kana ma'ahu fil qas'ati. Bayan ya matsa inabin, thumma akhraja khubza, ya sa hannu a cikin wannan ɗan kwandon, ya fito da wata ‘yar waina ya bisanta ma bushe ma'ahu. Fa alqahu fi tilka alqas'a fil asir, ya ɗauki wainan ya saka a cikin wannan kwanon inda ya matsa ruwan inabi, liyabtalla, dan ya jiƙa, liya'kulahu, sai ya sa a bakin sa ya cinye. To ya ɗan sa wainan da ke wainar ta bushe ta yi ƙarfi, sai an bata ta ɗan jima kafin nan ta tsotsi ruwan inabi. Sai ya ce to kafin wainan nan ta ɗan tsotsi ruwan inabin nan, Bari dan miƙe mana. Sun mastalqa ala qafahu, sai ya ɗan kwanta rigingine, wa asnada rijlaihi ila al-ha'iti, ya ɗaga ƙafafunsa ya ɗora jikin kago. Fa nazara suqufa tilkal buyut, ya dinga kallon wato saman gidajen wannan gari da yake matacce. Wa ra'a ma fiha wa hiya qa'imatun ala urushiha wa qad bada ahluha. Gari guda gashi nan lokaci guda babu shi, mutanen garin duka sun mutu. Wara'a ibaman baliya, ga ƙasusuwa nan a cikin garin ko ina. Faƙala shine sai tunani ya zo masa, anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha, har da ya faɗa da bakinsa, ta ya za a yi Allah ya raya wannan gari ba mutum ɗaya ba, duk garin nan bayan sun mutu. Falam ya shakka anna Allah yuhiha, ba wai shakka yake cewa Allah zai raya su ba, walakin qala hata ajiban, mamaki yake, yana mamaki ne. Fa ba'atha Allahu malakal mauti, sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa, fa qabada ruhahu, ya amshi ransa. Fa amatahu Allahu mi'ata am, Allah ya amshi ransa tsawon shekara 100. Falamma atat alaihi mi'atu amin, shekaru 100 sun cika. Wa kana fi ma baina zalika fi bani Isra'il. To a ɗan tsakankanin nan abubuwa da yawa sun auku ga bani Isra'ila, umurin wa ahdasu, kafin ya tashi daga wannan baccin nasa. Fa ba'atha Allahu ila Uzairin malakan, sai Allah ya turo wani mala'ika zuwa ga Uzairu a nan inda yake kwance. Fa khalaqa qalbahu liya'qila bihi, sai ya fara halittar zuciyarsa don Uzairu ya samu hankali. Abinda ake so Uzairu ya samu a wannan lokaci kawai shine hankali. Mala'ikan ya halicci zuciyarsa. Bayan ya halicci zuciyarsa, wa ainihi, Allah ya ce ka halicci idanunsa, liyanzura bihi ma, dan ya kalla da su, liya'qila, dan ya sani ya yarda ya kuma gani, kaifa yuhyi Allahu al-mauta, yanda Allah yake raya matattu. Thumma rakkaba khalqahu, an halicci zuciyarsa, an bashi idanu, an dawo masa da rai. Ga zuciya ga ido yana kallo, amma jikinsa yana mace. Thumma rakkaba khalqahu, sannan ya gudanar da halittarsa. Wa huwa yanzuru, Uzairu yana kallo, yana kallon jikinsa. Sun makasa izamahu lahma, yana kallo sai ga kashi ne nan gefen, ga nama ya taho ya rufe, wa sha'ara, can kuma jimawa fata ya biyo baya, wal jilda, har kuma gashi ya taho. Thumma nafaka fihi ruha, sannan Allah ya busa masa rai. A'a, kullu zalika yara, yana kallo, wa ya'qilu, kuma ya hankalta. Fasawa jalisan, ya miƙe ya zauna, ya ce to wannan abu ko mafarki ne dai? Kaga in ba a masa tambayoyi ba, ba zai yarda ba, zai ɗauka mafarki yake. Don haka yasa Allah bai ce wa mala'ikan ya tafi ba. Fa qala lahu al-malaku, mala'ikan yana nan a gefensa, yana tashi wuf yana zaunawa, sai ya ce masa kam labista, nawa ka daɗe a nan, nawa ka daɗe? Kaga in an ce nawa, in ka ce minti baka yi laifi ba ko? Minti 5, sakan 5, awa 5, kwana 5, ba dai tambaye ka shekaru ko watanni ko makonni ko kwanaki ba. Nawa ka daɗe? Kam, ba ce kwanaki ba. Kam labista, nawa ka daɗe a nan? Ƙala, sai ya ce labistu yawman, ai ina ga na daɗe tsawon wuni guda tun safe zuwa faɗuwa. Wa zalika annahu kana nama fi sadrin nahar inda zahira, domin lokacin da ya taho jikin wannan kago rana ta yi zafi, ta kai tsakiya, ya taho ne saboda ya huta. To ya ɗan kwanta, Allah ya amshi ransa. Wa bu'isa fi akhirin nahar wa shamsu lam tagib, Allah ya dawo masa da rai a ƙarshen yini, ranar bata ɓuya ba. Saboda haka kala aka masa tambaya daɗewanka nawa? Sai ya ce yauman, tsawon yini. Sai ya ɗaga ido ya kalli rana bata faɗi ba, sai ya ce au ba'aba yaumin, sashin yini, ban ma kai yini guda ba, domin lokacin da na zauna nan na zauna ne dan huta, kuma sai gyangyaɗi ya ɗauke ni, gashi kuma ranar bata faɗi ba. Kaga ashe ba yini guda ba ne, ba'aba yaumin ne. Walam yatimma li yawmin, ba a samu yini guda ba. Fa qala lahu al-malaku, sai mala'ikan ya ce masa bal labista mi'ata am, ka shekara 100 a nan. Shekara 100? Sai ce ƙwarai.
Sai ya fara tunawa lallai fa abin nan da yake gani na halittar jikinsa fa ashe abin gaskiya ne. Mala'ika ya ce masa fanzur ila ta'amika wa sharabika, sannan ka dubi abincinka da abin shanka. Ya'ani at-ta'ama, wannan abincin da ya fito da shi, al-khubz al-yabisa, ya ɗauko waina busasshiya, wa sharabahu al-asir, ya matse ruwan inabi, ya saka wainar dan ta jiƙa, allazi kana i'tasara fil qas'a, ya tara cikin kwano akwashi, fa idahuma ala halihima, tsakanin mutuwar da farkawansa wannan busasshiyar wainar bata ma gama tsotsan ruwan inabin ba. Ya samu shekara 100 a mace. Lam yataghayyar al-asir wal khubz al-yabis, wannan ruwan inabin bai canza ba, wainar da bata bushe ba. Fadhalika qawluhu, shine Allah ya ce lam yatasanna, bi ma'ana lam yataghayyar. Wa kadhalika at-tin wal inab gaddun lam yataghayyar an halihi. Ya duba ya ga wainarsa, ya ga inabinsa, tsadar da ke tare da shi, sai ga komai yana nan yanda yake. Fa ka'annama an kara fi qalbihi, kai sai ya ji zuciyarsa dai bata bashi ba, domin ai inda a ce ya mutu ya kamata a ce abubuwan nan sun canza, fa amma ga abubuwan nan suna nan yanda yake. Fa qala lahul malaku, sai mala'ikan ya ce to tunda dai yanzu ma kana da sauran shakka, an karta ma qultu laka, kana musanta abin da na faɗa kenan? In ka musanta to ai ka zo gurin nan da jaki ko ba jaki? Yace akwai jaki. To ina jakin? Sai duba ya ga babu jakin. Fa nazara, yana dubawa, fa idha himaruhu qad baliyat idamuhu wa sarat nakhira. Ya duba sai ya ga jakinsa mace, kasusuwan ma sun diddige, sai dai alamar baki-baki kawai wurin da jakin ya kwanta, kashin ma ya zan kasa. Fanadar malaku, to wannan lokaci sai mala'ikan ya kira ibamal himar, ya kira jaki, kasusuwan jakin, ya kira kasusuwan jakin. Fa ajabat, sai kasusuwan jakin nan suka amsa, wa aqbalat min kulli nahiya, suka kama fitowa ta kowane gefe. Kasan in mutum ya mutu bayan ya rube, in dai ba binne shi aka yi ba, to ruwa da iska yana iya ɗauke kasusuwan nashi. Ruwa da iska sun ɗebe kasusuwan jakin, sun warwatsar, sun tafi da shi. Amma mala'ikan nan na kiran kasusuwan nan su zo, sai gashi nan suna tahowa ta kowace nahiya. Hatta rakabahu malaku, suka zo suka taru gaban mala'ika. Sai mala'ika ya ɗauki ƙashi guda ya aje, ya ɗauki wancan ya aje can, ya ɗauki wannan ya haɗa da inda yake, ya kawo wannan ya sa a mahallinsa. Wa Uzairun yanzur ilaihi, ga Uzair yana kallo. Summa albasahu al-uruq, bayan ya gama shirya kasusuwan a kwance, sai ya kawo jijiya, yanda ka san ka ɗebo igiya za ka ɗaura kaya, ya bi wannan kasusuwan yana naɗewa, wal asba, yana naɗa kasusuwan, yana shirya inda duk jijiya take. Maimakon sai an fara sa naman jiki kafin a sa jijiya, saboda Allah ya sa wannan ya fi zama abu mai tasiri a zuciyar Uzairu, sai aka fara kawo jijiya ana naɗe kasusuwa da su. Thumma kasaha lahma, sannan ya kawo nama ya rufe. Thumma anbata alaiha aljilda wash-sha'ra, ya fitar da fata, sai ga gashi na tohowa. Uzairu na kallo. Thumma nafaka fihi malaku, sannan mala'ikan sai ya masa ya busa busa wannan da yayi, fa qama himar, sai ga jaki ya miƙe, rafi'an ra'sahu, yana miƙe kansa, wa udhunayhi ila sama'i, ya miƙe ya ɗaga kunnuwansa da kansa zuwa ga sama, nahiqan, yana kuka. Fa zalika qawluhu, shine inda Allah yake cewa wanzur ila himarika, ka dubi jakinka, wali naj'alaka ayatan, dan mu sanya ka ka zama aya ga mutane. Wali naj'alaka ayatan lin-nasi wanzur ila al-idami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Ka dubi kasusuwa, ka dubi kasusuwa yanda muke motsa su, kaifa nunshizuha kaifa nuharrikuha thumma naksuha lahma, yanda muke motsa kasusuwa sannan muke suturta kasusuwan nan da nama. Yani unzur ila idami himarika, ka dubi kasusuwan jakinka, kaifa yurakkabu ba'daha ba'da, yanda Allah yake hawar da sashi kan sashi, fi awsaliha, a gaɓuɓɓan, a kawo wancan kashi a aje a daidai gaban da yake, hatta idza sarat idaman musawwaran himaran bila lahmin, sai da mala'ikan ya gama suranta Ƙasusuwan an tara su wuri guda, ga ƙasusuwan jaki amma babu nama a jikinsa. Sun Manzur, sannan aka ce to sake dubawa, kaifa naksuha lahman, yadda muke suturta ƙasusuwan nan da nama. Falamma tabayyana lahu, sa'ilin da al'amarin ya bayyana gare shi, kala sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Lallai ina sanin cewa Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Kaga da a ce da ma can bai yi imani ba, da ba a cika ayan nan da wannan sadara ba. Yace a'lamu, ina sani dama can. Kenan wannan ya ƙara min yaƙini abin da dama na sani. Don haka ba musantawa yayi ba min ihya'il mauta wa ghairi, cewa Allah zai iya raya matattu da wasu abubuwa na iko na Allah maɗaukaki. Kala ya ce fara kiba himarahu, ya samu abin mamaki sai ya hau jakinsa hatta ata mahillatahu, ya tafi gida. Ya shigo gari, fa ankara nasu, kowa ya gan shi sai ya ruga guje. A wa ankara nasa wa ankara manazilahu, shi ma ya ga mutane sai ya ji kamar ya gudu. Anya waɗannan ku suna da hankali? Wallahi da a ce Allah zai tada mutumin da ya mutu shekara 100 da suka wuce ya kawo shi cikin garin nan, in ya tashi zai ruga guje, zai yi mamaki, anya ku duniya ce? Kai ma kuma in ka gan shi zaka ruga a guji, domin halittarsa daban ce. Kowane zamani Allah Maɗaukaki ya masa shiri irin wanda ya dace da shi. Wannan mutumin ya taho mutum ne irin na mutanen da, kayan da yake sanye da shi yayinsa ya wuce da daɗewa. Don haka duk wanda ya gan shi dole ya gudu. Shi ma kuma siffar da ya gansu sai ya kyamace ta. Wa ankara manazilahu, yana tafiya gidansa sai ya ga gidan gaba ɗaya ma ba shi ba. Fantalaka ala wahamin minhu, ya dai tafi ne yana surantawa, saboda in ka san guri ko da an canza shi, in ka zo za ka iya aurawa ka ce to daidai wuri kaza gidana yake. To shi dai tafiya kawai yake haka akan shirme, hatta a ta manzilahu, yana da dai kwatance, yana to lallai a irin wannan guri akwai rijiya, nan akwai bishiya, har dai ya iso gidansa. Yace duk yanda aka yi nan mai gidana yake kuma na zo. Fa idza huwa bi ajuzin amya, sai ga wata tsohuwa tukub makauniya muqadatin kuma gurguwa, tsohuwa ce gurguwa makauniya, kad ata alaiha 120 sana, shekarun ta 120. Irin su ba su da yawa ma a duniya a wannan lokaci. Kanat, ita wannan mata dama can kanat amatan lahum, bai wasu ce. Fa kharaja anhum Uzairu, lokacin da Uzairu ya tafi ya bar su, wa hiya bintun 20 sana, shekarun ta 20. Kanat arafathu wa aqalatu, ta san shi. Fa qala laha Uzairu, dan haka sai Uzairu ya ce mata ya hadhihi, ke wance, a haza manzil Uzairu, kin san wannan shine gidan Uzairu? Qala, tace na'am, ƙwarai nan ne gidan Uzairu. Wa baka sai ta fashe da kuka, tace oh, ka tuna min mutanen da. Wa qalat ma ra'aytu ahadan, tace ka ina kaga da tijo min kaza wa kaza sanatan yadhkuru Uzairan, ai ba ma shi ba, rabona da in ga mutumin da zai kira sunan Uzairu tun shekaru kaza da suka wuce, ba shi ba. Wannan shi yasa kaga na fashe da kuka. Ba ma Uzairun ba, rabo da in ji ko in ga wanda ma zai yi maganan Uzairu tun shekaru kaza. Fakad nasiyahu nasu, mutane sun manta shi sai ni kadai. Sai Uzairu ya ce fa inni ana Uzairu, to ai ni ne Uzairu. Kala ta ce subhanallah, ta ce subhanallah, fa inna Uzairan qad faqadnahu منذ 100 sanatin, Uzairu dai kan mun rasa shi shekaru 100 da suka wuce. Falam nasma' lahu bi dhikrin, ko ɗuriyarsa ba ma ji. Kala ya sake maimaita ya ce fa inni ana Uzairu, ni ne Uzairu. Kana Allahu amatani, Allah ya amshi raina ni aka sanatin shekaru 100, thumma ba'athani, yanzu ya tada ni kuma ni ne gani na zo. Tace to fa inna Uzairan kana rajulan mustajaba da'awa, shi dai Uzairu mutumin kirki ne tun da can mun sani, in ya roki Allah nan take Allah yake amsa addu'arsa. Yad'ul marida, Mara lafiya yakan zo masa, wani sahibil bala, bala'i ya samu mutum ya zo masa, yana fata yana roƙo Uzairu ya masa addu'a. Da zaran Uzairu ya ce Allah ya baka lafiya, to wallahi sai ya warke. Mutane zuwa suke ga Uzairu, marasa lafiya ko bala'i ya san ya aukan musu, ya roƙa musu bil afiyati wash shifa. In ka ce kai ne Uzairu, fad'ullah an yarudda alayya basari hatta araka, mayar min da idanuna, ka roƙi Allah ya dawo min da idanuna. In Allah ya ban ido na ganka, to zan san kai ne, domin na san Uzairu tun ina karama. Fa in kunta Uzairan araftuka, in dai kai ne Uzairu to zan gane ka. Fada rabbahu, sai ya ce ya Allah, ina roƙonka ka mayar ma wannan tsohuwa idanunta. Wa masaha yadahu ala ainiha, ya ɗora hannayensa akan idanunta, ya mata addu'a, fa sahhata, nan take sai suka warke. Sai ga tsohuwa tana gani. Wa akhadha bi yadiha, ya kama hannunta, yana kama hannunta sai ya ce qumi bi iznillahi, me ke tsaye da izinin Allah. Fa atlaqa Allahu rijlaha, sai Allah ya sake mata kafafunta. Fa qamat sahihatan, sai gashi wannan tsohuwa ta miƙe lafiyar ta kalau, ka anna ma nashitat min iqali, kamar wanda dama aka mai da baibayi. Fa nazarat, tana kuwa dubawa, fa qalat, sai ta ce ashhadu annaka Uzairu, na shaida babu shakka kai ne Uzairu. Fantalaqat ila mahallatin min bani Isra'il, sai ta tafi zuwa ga wani wuri inda bani Isra'ila suka taru da tawansu. Wa hum fi andiyatihim wa majalisihim, suna cikin wuraren taron su, suna cikin majalisunsu wajen hira. Wabnun li Uzairin shaykhun ibn mi'atin sanatin wa 18. A wannan guri akwai ɗan Uzairu ɗin, ɗan da Uzairu ya haifa da cikinsa ya kai shekara 118. A lokacin tsoho da Tukur yana tare da wasu dattawa a wani rumfa. Wa banu banihi, ga jikokinsa, shuyukhun fil majalisi, sun zama tsofi tukub. Fanadatum, wannan tsohuwa tana zuwa ta ce musu haza Uzairun, ga mutumin nan da kuke gani, wannan shine Uzairu. Qad ja'akum, Uzairu da ya bace mana shekaru 100 da suka wuce, to gashi ya dawo. Sai tafi tsohuwar banza makaryaciya. Faƙala ta ce a ku dakata, ana fulanatu maulatukum, ni ne fa wance, ni ne fa wance baiwar kuɗin nan. Saboda su sun santa makauniya gurguwa, wannan ko ta zo musu tana gani garau, sannan kuma ga ta lafiya kalau, shi yasa nan take suka karyata ta. Ni ne fa wance baiwar ku da ali rabbahu ya roƙa min ubangijinsa ne, farar da alayya basari, shi da Allah ya mayar min da ganina, wa atlaqa rijlayya, ya maida mun kafafuna. Wa za'ama, sai ta ce kuma ya riya cewa anna Allah kana amatahu mi'ata sanatin thumma ba'athahu. Ya riya cewa, ya riya cewa, ya riya abinda ta faɗa kenan, saboda mutanen ba su yadda ba, amma tana so ta gabatar da Uzairu shi ya kare kansa. Uzairu ya riya cewa Allah ya amshi ransa tsawon shekara 100, thumma ba'athahu, daga baya ya tada shi. Da faɗin haka fa haban nasu, sai mutane duk suka zabura, kowa ya miƙe tsaye. Fa aqbalu ilayhi, suka tunkare shi, fa nazaru ilayhi, suka kallace shi. Fa qala ibnuhu, sai dan nashi na cikin sa tsoho tukub sai ya ce masa kanat li abi shamatun sauda baina katifaihi, to in kai babana ne, babana yana da wani bakin tabo a tsakanin kafadunsa biyu. In kai babana ne, in aka juya aka dubi kafadunka za a ga wannan tabo. Faka shafa an katifaihi, sai Uzairu ya buɗe kafadarsa, fa idza huwa, sai gashi ko shine Uzairu din.
Allahu akbar.
Fa qala banu Isra'il, wannan lokaci sai banu Isra'ila suka ce fa innahu lam yakun fina ahadun hafiza at-taurata fina fima huddithna ghayr Uzair, wa qad harraqahu Buqt Nasr التوراة ولم يبق منها شيء إلا ما حفظت الرجال فاكتبها لنا. Suka ce to muna da wata damuwa guda, akwai wani sarki bayan tafiyanka da aka yi ta kadarin sarki, sunan shi Buktu Nassar. Buktu Nassar ɗin nan an ce shine mutum na biyu da ya mulki duniya daga Numrudu sai Buktu Nassar. Waɗannan mutane guda biyu su suka mulki duniya baki ɗayanta.
Daga cikin waɗanda suka mulki duniya kafirai. Ka duba tarihu Tabari, mujallar na farko, shafi na 174, da Albidayatu wan Nihaya, mujallar na biyu, shafi na 51. Buktu Nassar, bayan Allah ya amshi ran Uzairu, yayi zamaninsa. A wannan lokaci ya kashe Yahudawa kisan gilla, ya musu kisa kisan gilla, ya yi ta'adi aino, ya sa aka tara duk inda littafin Attaura yake a samo, sai da aka tara su kaf aka kona. To ga Uzairu ya tashi, suka ce to muna da wata babban damuwa. Damuwar mu ita ce an yi wani kangararren sarki wanda ya mana ta'adi, ya yi wa addinin nan ta'adi, ya ƙona littafin Attaura. Babu sauran wanda yake da haddan Attaura tun da Allah ya tada kai kuwa kai mun san mahaddacin littafin ne. Faktub halana, sai ka rubuta mana littafin. Wa kana abuhu farukan fa qad dafana at-taurata ayyam Bukht Nasr fi mawdi'in lam ya'rifuhu ahadun ghayru Uzair. Uzair ne kada ya san inda za a tono. Wata ruwaya suke cewa dama can Uzairu yana da masaniya game da shi Buktu Nasar, wannan takaddarin sarki wanda ya mabanu Isra'ila ta'adi. A lokacin da ya zamanin sa, akwai daga cikin kakanninsu wanda ya binne Attaura, babu wanda ya san inda aka binne Attauran nan sai Uzairu. Wannan riwaya ku suke cewa a'a, Buktu Nasar ya yi zamani ne bayan mutuwar Uzairu, kafin ya tashi har Buktu Nasar ya yi ta'adi, don haka suke bukatan shi Uzairu ya sake rubuta musu littafin Attaura. To yanzu tun da ka zo kai kaɗai ka san inda aka binne wannan littafin Attaura. Fan talaqa bihim, sai Uzairu ya ce ku zo mu je, lalle na san gurin. Ya tafi da su ila zalikal mawdi'i fa hafarahu, ya tono wannan littafin Attauran. Fastakhraja at-taurata wa kana qad afila al-waraq wa darasa al-kitab. Takardun sun jiƙe, littafin ya lalace, in an taba sai ya murmushe. Fajalasa fi dhilli shajaratin, don haka ya samu wata bishiya ya zauna a ƙarƙashin inuwarta. Wa banu Isra'ila haulahu, banu Isra'ila suna kewaye da shi. Fajaddada lahum at-taurata, ya dinga rubuta musu at-taura daga farkon sa har zuwa ƙarshe. Fa nazala min as-sama'i shihaban hatta dakhala jawfahu. Allah ya turo wasu taurari guda biyu daga sama suka shiga cikin sa. Fa tazakkara taura, ya tuna at-taura baki ɗayanta. Fajaddada hali bani Isra'il. Famin samma, daga wannan lokaci shine Yahudawa suka ce Uzairu ibnullah. Ashe Uzairu dai dan Allah ne. Kaji jairai, abinda kuma Allah ya musu na alfarma na taimako da gudunmawa, yanzu sakayya da za su yi kenan, suka ce ai Uzairu dan Allah ne. Wallazi kana min amri shahabain, abinda yasa suka ce Uzairu dan Allah ne ba wai dan abubuwan mamakin da suka auku da shi ba. Lokacin da ya zauna zai rubuta musu littafin Attaura, Allah ya turo wasu taurari guda bakwai yula masu haske suka shiga cikin Uzairu. A lokacin ne Uzairu ya tuna wato Attaura gaba ɗayanta har ya iya rubuce ta. Wato da hasken nan ya taho daga sama, sai suka ce ai hasken na Allah ne, don haka shi ɗan Allah ne. Daga wannan lokaci ne Yahudawa suke cewa Uzair dan Allah ne. Wa tajdidihi litawrat, da kuma jaddada littafin at-taura da yayi, wa qiyamihi bi amri bani Isra'il, da kuma jagorantar bani Isra'ila da yayi. Wa kana jaddada lahum at-taurata bi ardi sawad yudabbiru Hizqil, wal qaryatu allati mata fiha yuqalu laha Sabura Bazu. A inda ya jaddada musu littafin at-taura wata ƙasa ce da ake kira Abdus Sawad. A wannan lokaci Hizqil yana nan da rai, amma a wajen da ya mutu shi Uzairu ana kiransa Sabura Bab. Abdullahi bin Abbas yace fa kana kama qala Allah, don haka Uzairu sai ya kasance kamar yadda Allah ya faɗa, walinaj'alaka ayatan linnasi, za mu sanya ka rayuwarka ta zama wata aya ce ga mutane. Ya'ani rayuwar Uzairu ta zama aya li bani Isra'ila, ga bani Isra'il. Wa zalika saboda annahu kana yajlisu fi bani banihi wa hum shuyukhun. Abin mamaki yadda Uzairu ya zama aya, daga wannan lokaci in an zauna majalisi Shi ne saurayi, ga tsofi nan tukun kuma jikokinsa ne. Kaga wata aya, an zauna majalisi ga tsofi nan tukuf, tsofin nan kuwa daga jikansa sai ɗansa. Wa huwa shabun, shi kuwa yana nan saurayi. Li'annahu kana mata, dan ya mutu, wa huwa Ibnu 40 sana, yana da shekaru 40. Fa ba'athahu Allah, Allah ya ta da shi shaban, yana saurayinsa kenan, ka hay'atihi yawma mata. Kenan Larabawa suna ɗauka in kai shekara 40 kana nan dai saurayi. Lakin hadhihi al-qissa aidan, wannan labarin da kuka ji shi ma dai babu wani labari, babu wata riwaya da aka danganta ta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka labari ne wanda yake babu tabbas a kansa, musamman ma yana cikin riwaya ta Ibnu Asakir. Duba littafin tarihinsa, mujalladi na 40, shafi na 321. Bare kuma wannan labari yanda ka ji shi, idan ka duba Bible za ka gan shi, littafin Jeremiya. Jeremiya shine Armaya'u da Hausa, Irmiya da Larabci, Sura ta 28 aya ta 10. Ibn Salih a cikin tafsirinsa, mujallar na 3, shafi na 288, ya ce wa qad ikhtalafa al-mufassiruna fi ta'yin al-qarya wallazi marra biha. Wani gari ne wannan abu ya auku a ciki? Malaman tafsiri sun yi saɓani a kai. Waye mutumin da irin wannan abu ya auku da shi? Nan ma dai an samu sabanin fahimta. Wa huwa ikhtilafun la ta'ila tahtahu, saɓani ne wanda ba shi da ma wata fa'ida. Iz lam yathbut fihi shay'un an ma'sumin. Ibn Usaymin ya ce babu labari ɗaya da ya tabbata daga Annabi Muhammad, shi ne mutumin da Allah ya tsare shi daga faɗan kuskure ko kuma yin ƙarya. Wannan labari babu riwaya guda da ta samo asali daga manzon Allah. Wal maqsudu al ibra bima fi hadhihi al qissa. Don haka abin da ake nufi, ko mutane ku yi la'akari da abin da ya zo cikin wannan kissa. Abin lura ba abin da ya fi ƙarfin Allah Maɗaukaki. Kada ka yi mamaki, yanda kake da rai ɗin nan Allah zai tada kai a kiyama. La ta'yinur rajuli, ba wai Allah yana so ka san labarin wani mutum ba ne shi yasa ya kawo shi a cikin Alqur'ani. Ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi. Ba wai tatsuniya ba ne ake baku. Allah bai ba da labari dan ka san tarihin wani mutum, yana ba da labari ne saboda ka samu wani abin ishara a cikin wannan labari. Menene ka karanta? Wani darasi ka samu game da wannan kissa? La ta'ayyun rajuli, ba wai sanin mutumin ba, wal alqarya, ko kuma garin da abin ya auku. Wa mislu hadha alladhi ya'ti mubhaman, duk sa'ilin da kaga Allah ya kawo kissa a cikin Alqur'ani ya rufe sunan wanda abin ya auku a kansa, bai faɗi garin da abin ya auku ba, wa lam yu'ayyan an ma'sumin, ba a samu labari guda daga manzon Allah wanda ya ayyana mutumin da abin ya auku gare shi ko kuma garin da abin ya auku ba. Tariquna fihi an nubhimahu kama abhamahu Allah azza wa jalla. Aqidar mu ita ce, idan Allah ya kawo labari a cikin Alqur'ani, wannan labarin ba a faɗi sunan mutumin ba, kuma ba a samu hadisi daga bakin manzon Allah da ya faɗi sunan mutumin ba, to ka bar wannan labarin ba shi da suna, shi ya fi dacewa. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an ataahu Allahu al-mulka. Alam tara ila alladhi, Allah ya faɗi sunan shi? Allah bai sani ba ne? Subhanallah. Me yasa Allah bai faɗa ba? Saboda sanin sunan ba shi da fa'ida. Illa iyaka an taɓa yin wani kangararren sarki ya yi ja'ija da Annabi Ibrahim tattare da al'amarin Allah Maɗaukaki. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر. Magana ta ƙare, wallahu la yahdi al-qawma zalimin. An taɓa yin wani wanda ya gardama da Annabi Ibrahim, ya yi jayayya da Annabi Ibrahim game da matsala da ta shafi hakki na Allah Maɗaukaki. Annabi Ibrahim ya ce Allah na shi yake rayarwa, shi yake matarwa. Wannan mutumin ya ce nema ina yi. Sai Annabi Ibrahim ya ce to Allah nawa shi yake kawo rana ta gabas, sai kuma fito da ita ta yamma. Wato Annabi Ibrahim ba a daɗewa ana muƙabala da shi.
Tambayan farko sai ya kai ka ya baro. Ba kewaye kewaye, waye ubangijinka? Shi yake rayuwa, shi yake matarwa. Sai yake ni ne kenan. Oh to, bari ba shi tambaya guda wacce za ta kure shi. Fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi. Allah yana kawo rana ta gabas, kai ko fito da ita ta yamma mu gani. Annabi Ibrahim ya samu guri ya zauna. Kawo ranar. Tambaya ɗaya ya gama da kafiri. Iyakar ibra kenan, inji Ibn Usaymin, yace Allah ya baka wannan takaitaccen labari ne dan kawai ka gane babu mutumin da ya Allah. Don haka ka dubi girman Allah ka bauta masa. Illa iyaka, ba wai dan a baka labarin wani kafiri da ya wuce sunan shi Nimrod. Littafin Alqur'ani ba littafin tatsuniya bane. In Allah ya ɓoye to bashi a ɓoye, inji Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Allah ya masa rahama.